حرف الألف. عليه صلاة الله ثم سلامه، صلاة ترقينا إلى الذكر والحب. عليه صلاة الله ثم سلامه، صلاة ترقينا إلى الذكر والحب. أبى القلب إلا أن يكون متيما.
Gaya mana, muna ji, muna ganin ayyukan da kai na alheri, kuma mun je mun zaga mun gani. Yanzu gashi Allah ya kawo mu ido da ido, muna tare da malam. Allah gafarta malam.
Mun gode.
Allah, muna iya sanin ko waye Sheikh Dahiru Bauchi?
Mun gode. Eh, Sheikh Dahiru Bauchi, wato wanda ake kiran Sheikh Dahiru Bauchi ɗin nan, wani mutum ne Bafulatani wanda aka haife shi a Nafaɗa daga cikin jihar Gombe, da jihar ɗaya ce. Yau da haka ni mutumin Nafaɗa ne, ni Gombe kenan, ni mutumin Bauchi ne. An haife ni 1927, 26, 28 ga watan Jun. Kuma na yi karatun Alƙur'ani wajen babana Alhaji Usman, na haddace Alƙur'ani, shi mahaddaci ne. Kuma wurinsa na karɓi ɗariƙar Tijjaniya, shi muƙaddami ne. Kuma na girma na ita da neman karatun dai har muka bar ƙauyuka muka shigo nan Bauchi muna neman karatun. To ban samu yadda nake so cikin karatun ba, har Allah ya bayyana mana Shehu Ibrahim Kaulaha, sai na rataye da shi, ya zama dukkan ilimomi na da na samu, da na soma samu, sai na dangana wa shi Shehu Ibrahim ɗin, ya zama shi ne muƙaddami na wanda ya yi mini itlaqi cikin ɗariƙar Shehu Tijjani. Allah ya sa baban nawa shi ma da Shehu Ibrahim ɗin ya bayyana, sai ya dawo cikin salsalar Shehu Ibrahim ɗin, da yana cikin salsalar Shehu Tijjani ta hanyar Umaru Futi. Kuma uwa ta ita ma muƙaddama ce cikin ɗariƙar Shehu Tijjani, ta je Kaulaha har sau biyu. Kuma dai yanzu da ni da iyayena duka biyu mu almajiran Shehu Ibrahim Kaulaha ne, kuma ‘ya'yana da jikoki da nake da su duka, alhamdulillah, mu almajiran Shehu Ibrahim Kaulaha ne. Iyakan rayuwar tawa kenan dai.
Allahu akbar. Mun gode. Tambaya na na biyu shine, da Allah malam, kana iya mana bayani yadda ka fara?
Na. Kamar ya na fara?
Yadda ka fara makarantunka da kuma early life ɗinka.
Ai shi ne na baki a dunkule, na ce rayuwa ta dai na yi karatun Alkur'ani wajen babana, shi mahaddaci ne, na haddace Ƙur'ani hannunsa. Ya tura ni wajen malaman ilimi, na shigo na karatu a nan Bauchi. Na yi karatu wajen malamina Malam Sharai da malamina Malam Dan Umma. Na karanta Jawahirul Ma'ani wajen Malam Sale, kuma na yi karatu wajen limamin Bauchi Malam Mahmudu. Na je Zaria na ɗan taɓa karatun kaɗan, na je Kano na ɗan taɓa kaɗan, kuma dai harkoki na duk su koma cikin harkar ɗariƙa.
Mun gode. Malam, to da Allah kana iya gaya mana abin da ya ingiza ka da kafa makarantu ko ina a cikin garin Bauchi da kuma da kewaye?
Yanzu da alhamdulillahi karatu mun kafa makarantar hadda Ƙur'ani a nan cikin Najeriya. Muna da reshen makarantar mu na haddan Ƙur'ani ya kai 150 da wani abu. Kuma muna da makarantu a waje wajen Najeriya kamar Niger, kamar Ghana, kamar Kamaru. Muna da inda muke da hannu na makarantu. Kuma kowace shekara alhamdulillahi makarantun nan na hadda suna fitar mana da mahaddata fiye da 600 kullum shekara.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Da Allah malam, muna neman ka ƙara mana bayani yadda ka ɗauka, yadda ka tafiyar da rayuwanka na matsayin uba da kuma miji.
Haka, ni dai na yi aure na farko 1948. Tun daga lokacin, wani lokacin na da mata biyu, wani lokacin na da uku.
Wani lokaci ina da huɗu, to shine zamanin da ya fi yawa, lokacin nake da mata huɗu. Saboda haka na samu yara wanda suka haddace Qur'ani ma cikin yara na, alhamdulillah, ina da sun kai ko 61 ne ko 62, ba wanda ya sani? 60. Na da yara, ‘ya'yana mahaddata 61 da suka haddace Qur'ani, kuma na da jikoki kusan 100, 105 ne da wanda suka haddace Qur'ani 95, 105. Wato ‘ya'yana na wani kai na mahaddata maza da mata ina da 61. Ina da jikoki tsakanin ‘ya'yan maza da ‘ya'yan mata ina da su 95, alhamdulillah. Kuma kowace shekara makarantunmu suna fitar da mahaddata fiye da 600, wanda na faɗa na ce makarantu 150 ɗin nan, to kowace shekara suna fitar da mahaddata wajen 600 ko fiye da 600, insha Allah.
Alhamdulillah, mun gode ƙwarai da gaske.
Alhamdulillah, Alhamdulillah.
Yanzu malam, kana iya mana bayani akan matsalolin da ka samu da fara karatu, makarantun da ka kafa da har zuwa yau, tun daga da har zuwa yanzu?
Ito matsalolin da mutum yake samu a cikin rayuwa suna da yawa. To amma da yake masu alheri su suka fi yawa din, kamar yadda na faɗa, yanzu a samu wani gida suna da gida ɗaya mahaddata 61 yana da wuyan samu a duniya, wannan alheri. Kuma ga jikoki 95. To wannan alheri, in mutum ya tuna alherin da Allah ya yi masa, irin yan abubuwa da suke samunsa na kaddara, sai ya gode wa Allah a kansu, domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce: "Ajaban li amri mu'min, amru kulluhu khairu, idza asabatu sarra'u shakara fa kana khairan lahu, idza asabatu sabara darra'u sabara fa kana khairan lahu." Ce annabi ya ce mamakin al'amarin mumini, duk ta inda aka juya al'amarinsa alheri ne. Idan ya samu alheri ya gode wa Allah, ya zama alheri gare shi, don Allah ya ce duk wanda ya gode masa zai kara, la in shakartum la azidannakum. Kuma Allah idan wani wahala ya same shi na rashin daɗi, ya yi haƙuri, sai haƙuri ne ya zama masa alheri, don Allah ya ce: "Inna yuwaffas sabiruna ajrahum min ghairi hisabin." Masu haƙuri suna tare da Allah, kuma Allah zai ba su lada ba lissafi. Saboda haka wannan babban alheri da Allah ya ba mu, to yan abubuwa da suke faruwa na kaddara, dole imani da kaddara, dole ne mutum imani da kaddara, ko ta yi daɗi ko ba ta yi daɗi ba. To da yake mun samu alherin da yawa daga wurin Allah, kaddaran da ya biyo ta kan wanda yake bai mu ji daɗi ba, mun haƙura, Allah ya ba mu lada ba lissafi, kamar yadda ya alƙawari na fastar na jirgin mai hisabi. Saboda haka ba ma waiwaya wajen wahalolin da muka sha, tun da ke alheri da yawa ya samu.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Mun gode ƙwarai da gaske.
Alhamdulillah.
Malam ya iya ƙara mana bayani akan ci gaba da aka samu, don mun je mun zazzagaya mun duba, amma aka ce waƙa a bakin mai shi ta fi daɗi. Malam ya iya mana bayani akai.
Ci gaba da aka samu, al'amari yadda kika san al'amarin duniya ya ci gaba, domin da ba gwamna a filin nan duk gaba ɗaya, sai an je Kaduna ake samun gwamna guda ɗaya. Sai daga baya yanzu muna da gwamnoni fiye da 36 a Najeriya. Wannan ci gaba aka samu. Kowane gari ka ga Bauchi akwai gwamna, Gombe akwai gwamna, Adamawa akwai gwamna, Borno akwai gwamna. Da dukkan su gwamnan su ɗaya ne, yana Kaduna. Kuma da duk gidajen wannan gidajen laka ne, gidajen ciyawa ne. Daga baya aka samu gidajen permanent building, aka samu motoci. 1951 zuwa 52, duk Bauchi mota guda shida ne kadai, duk Bauchi gaba ɗaya. Daga motar Bature sai motar sarki, sai motar PWD, sai motar Alhaji Waziri Kwara, sai kuma daga baya Alhaji Dan Iya ya saya, sai daga baya Alhaji Musa Dan Matur ya saya, sai daga baya Malam Kamar Liman Katagum ya saya. Duk dai 1951 zuwa 52, duk mota a Bauchi guda shida ce gaba ɗaya. Kuma alhazan gaba ɗaya ba su kai 10 ba. Yanzu ba a iya kidaye mota a Bauchi, ba a iya kidaye alhazai a Bauchi don yawan, saboda ci gaban da aka samu. Kamar yadda duniya ta ci gaba, shi Allah ya fi kulawa da addini akan duniya. Yadda ya tura duniyan nan kowa ya gani da ido ta ci gaba, to haka ya tura addini shi ma ya ci gaba fiye da harkar duniya. Lokacin da yake faɗa 1951 zuwa 52 ɗin nan, mu mahaddatan Qur'ani a Bauchi gaba ɗayan mu mu 14 ne, duk garin gaba ɗaya mutum 14 ne. Su ne Malam Matsolo, Da Malam Garba ɗan Taka Lafiya, da Malam Bahadeji na Digan Yaya, da Malam Yakubu, da Malam Abdulsalami, da Malam Khamisu, da abokinsa Malam Aminu, da ni da abokina Malam Umaru Fari na Kano, da abokina Malam Umaru Harɗawa, da kuma abokinmu Malam Ishaqa, da kuma Malam Adamu ɗan Darazo mai karantarwa a gidan sarki, da Malam Ahmadu na Zanwa, da wani babbar bai ake zaman Tijjani. Iyakan mu har da duk garin mu har da 14 ne, duk garin gaba ɗaya. Yanzu kuma gashi an ce miki a gida ɗaya ma wani mutum yana da 'ya'ya 61, dukkan su mahaddata ne, banda almajirai, banda 'ya'yan 'yan uwa. Jikoki yana da 95, jikokinsa ne 'ya'yan 'ya'yansa maza ko 'ya'yan 'ya'yansa mata. Kin ga an samu ci gaba kenan, wanda duk alherin daga Allah yake. Kuma mun gode wa Allah da ya ba mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ya ba mu Alqur'ani, ya ba mu musulunci. Mun gode wa Allah da ya zaba mana waliyin da ya ba mu dariƙarsa, shine Shehu Tijjani radiyallahu anhu. Mun gode wa Allah da ya haɗa mu da khalifarsa Shehu Ibrahim Kaula radiyallahu anhu. Wannan a taƙaice, sai kin sake tambaya.
Mun gode, Allah ya saka da alheri.
Amin, amin, amin.
Allah gafarta malam, kana iya ƙara mana bayani dan Allah akan Akan su scholar, su sufi da kuka
Akan menene? Da sufi da sufi da wai?
Sufi, dangane da karatu da ka zauna da su, mu'amala ɗinka da su.
Eh, na ji kin yi magana sufi, tasawuf. A ainihin shi musulunci, kamar yadda hadisin Jibril ya zo, Annabi yana da shekara 10 a Madina ya yi baƙo. Baƙon nan mai tsananin farin tufafi, mai tsananin baƙin gashi, ya zo dukkan taron ba wanda ya san shi, ya durƙusa gaban manzon Allah, ya sallama, ya zauna, kawo gwiwarsa kusa da gwiwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya tambaye shi menene musulunci. Annabi ya masa bayani cewa islam an ta'budallah, al-islamu an tashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah wa tuqima as-salat wa tuti az-zakat wa tusuma ramadan wa tahujja al-bayta in istata'a sabil. Da yi lissa masa wannan arkanai guda biyar, sai Annabi ya ce, shi bakon ya ce wa Annabi, gaskiyarka, gaskiyarka. To menene kuma imani? Mal imanu? Ya ce imanu an tashhadu an la ilaha illallah, al-iman an tu'mina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wal qadri khairihi wa sharrihi kulli umurihi. Yace ba sadaka, gaskiyarka, gaskiyarka, in ji shi bakon. Mal islam, mal ihsanu? Al ihsanu an ta'budu ka annaka tara fa lam takun tarahu fa innahu yaraka, har zuwa ƙarshen hadisin. Ya yi masa bayanin musulunci, wato gama gari, musuluncin gama gari, kowane musulmi kenan iya yadda da Allah, yadda da Annabi, yana sallah, ko yana shan giya, ko yana neman mata, ko yana sata, ko yana ƙarya, ko yana mai, musulmi ne dai, wato musuluncin gama gari kenan. To akwai kuma musulunci na sufa, sufa wato wanda yake ya ci gaba, su ne imani. Ya lissafa masa mai ake ce imani. To masu imani ɗin nan su ne wanda suka nisanci abubuwan kaba'ira. Musulmi ne saboda imaninsu ba zai bari su yi neman mata ba, imaninsu ba zai bari su yi liwaɗi ba, imaninsu ba zai bari su yi miyagun ayyuka ba, su ne masu imani. To na uku kuma shi na kiransa ihsani. Yace ma'anan ihsani, ka bauta wa Allah kamar kana ganin Allah. In baka ganin sa ma, ka tabbata duk inda kake shi dai yana kallon ka, duk inda ka shiga yana kallon ka, shine ma'anan ihsani. To hawa na ɗayan nan shine Islam na kowa da kowa. Hawa na biyu shine na zaɓaɓɓun bayi muminai. Hawa na uku shine na ƙuriya, wanda suke neman su bi hanyar manzon Allah kud da kud, hanyar sahabbai, suna tambayar ta inda Annabi ya bi, ta inda sahabbai suka bi, su bi su tafi tare. Suna ke kiran su sufaye, masu yawan zikirin Allah, wanda suke zikirin nan ya yaye musu dukkan hijabai, sun je inda za su bauta wa Allah kamar suna ganin Allah, ko ba sa ganin sa dai su sun tabbata duk inda yake, inda suke, Allah yana ganin su. Kamar sarkin makafi ya zo ya faɗi gaban sarki, ya yi gaisuwa, ce an gaishe ka sarkin makafi, an gaishe ka sarkin makafi. To sarkin makafi dai bai ga sarki ba, amma sarkin makafi ya san lalle sarkin gari yana kallon sa. To haka zaka zama da Allah, ko ba ka ganin sa, ka tabbata duk inda ka shiga yana ganin ka. San kuma ko manyan anguwanku matukan suna ganin ka, ba za ka aikin asha ba, sai ka buya, balle Allah. Shi na kiran sufaye, masu yawan zikirin Allah.
Okay, the message to three people now.
Yes.
Message to people that want to learn, that are following the path of Tariqa. Message to students first, the message to scholars second, the message to Muslims generally. Three messages.
Allah gafarta malam.
Na'am, na'am.
Muna so ka taimaka mana da sako ko shawara zuwa ga mutane guda uku.
To.
Na farko ɗalibai, na biyu iyaye, masu iyaye,
To. To.
Malamai, da kuma wanda suke so su bi hanyar ɗarika, hanyar su.
To, wato ita hanyar ɗariƙa Allah ya kawo, ya ce a yi, amma bai ce dole ba. Ya ce wazkurullaha kasiran la'allakum tuflihuna. Ku yi wa Allah zikiri, zikiri mai yawa don ku samu babbar. Wazkuru isma rabbika bukratan wa asilan. Amma bai ce a yi dole ba. Ya ce faman sha'a ittakhadha ila rabbi sabila. Wanda ya ga dama ya ɗauki wannan hanya zuwa ga Allah ubangijinsa. In ka zo wajen malamin ɗariƙa, musamman Tijjani wanda na sani, in ka zo wajensa abin ka ce za ka shiga ɗariƙa ta Shehu Tijjani, abin da zai fara gaya maka sharuɗa. In fa an ɗauka ba a bari don alkawari ka ɗauka tsakaninka da Allah, kuma za ka ɗauki wata ɗariƙa ka haɗa ba. Yadda mace in ta yi aure ɗaya ba za ta ƙara miji biyu ba, kamar yadda namiji zai mata biyu, uku, huɗu, to ita mace in ta yi ɗaya ne ba dama ta ƙara ba, sai dai ta rabu da na farkon. To ba za ka haɗa ɗariƙar Tijjaniya da wata ɗariƙa ba. Ha kuma ziyaran waliyai wanda ba sa cikin ɗariƙar Tijjaniya ma, dukkan waliyan Allah da dole kana son su. Kuma ka kula da sallah, ka riƙa yin ta cikin jama'a, ka riƙa yin sallah kai kaɗai, domin mai yin sallah shi kaɗai bai gaskata abin da annabi ya faɗa ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in ka yi sallah kai kaɗai wanda za a baka, to in ka je cikin jama'a kamar sa 27 za a baka. Yanzu kamar nan anguwanmu nan, idan mutum yana da buhuna a anguwa zai sai da su dubu dubu, amma ya kai kasuwa Central za a saya 27,000, zai riƙa sayarwa a nan gida? Ta saboda haka in kai sallah kai da abin da za a baka, in ka je masallacin cikin jama'a kai sallah, to kamar sa 27 za a baka. To in ka yi ka ƙi ka ta yin sallah kai kaɗai, to ba ka yarda da wannan labarin ba. Saboda haka dole ka riƙa yin sallah cikin jama'a in jama'an ta samu. Kuma ka girmama iyaye in namiji ne, in mace ce, mace wata ta girmama mijinta, ta yi masa biyayya. Kuma dole za ta kula, zai kula da jam'in wazifa da jam'in zikirin juma'a. Kuma babu shan taba, domin abin da yasa ake ambaton taba, ita taba sharrinta yana da yawa, amma an rena ta, ana ganin kamar ba komai waje. Saboda haka ake maganan shan taba. To wannan sharuɗa in mun faɗa mutum in ya karɓa, sai wuce to ga aiki. Aikin da zaka kullum da safe in kai sallar safe sai ka yi astaghfirullah 100, ka yi salatin annabi 100, ka yi la ilaha illallah 100, 300 nan dole sai ka yi su bayan sallar safe. Ko wannan irin la ilaha wannan irin istighfari 100 da salatin annabi 100 da la ilaha 100 dole sai ka yi su bayan sallar la'asar. Na safe ko da ya kai rana ba a makara ba, ko ya kai azhar ba a makara ba, na la'asar ko ya kai dare ba a makara ba. Akwai kuma taron da za ku yi, ku yi istighfari 30, salatin annabi 62, la ilaha illallah 100, ana kiransa wazifa, wanda ake safe da yamma kowa shi kadai yake yi. Wazkur rabbaka fi nafsika tadarruan wa khifatan wa duna jahri min alqawli bil ghudwi wal asali wa la takun min al-ghafilin. Wannan kowa shi kadai yake yin abin sa lazimi da safe da yamma. Wazifa kuma taruwa ake yi a yi ta. Sannan kuma ranar juma'a rana ta yi kusan fara taruwa za a ta yin zikiri, a yi ta la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah har rana ta faɗi. Ayyukan kenan. Wato istighfarin da za a yi nan, idan mutum ya istighfari, Allah ya raba shi da dukkan zunubansa wanda za su cuce shi, ko ya nesan da shedan daga gare shi. Daga nan sai a bashi salatin annabi. Ya so salatin annabin nan, to ya tare fadan annabi har ya gama salatin nan. Yana yi kamun ya salati 100, annabi da kansa sai ya ɗauke shi miƙa shi a fadan Allah ta inda bai sani ba, sai ya je na faɗa wa Allah la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha, komai ya samu kenan. Istighfari maganin zunubinka, salatin annabi maganin saduwarka da annabi, la ilaha illallah maganin isanka wajen Allah. Daga mutum ya kai wannan matsayi, to sai zuciyarsa ta gogu, ya zama yana bauta wa Allah kamar yana ganin Allah ɗin, inda ya goge zuciyarsa. Domin kowane abu yana da magogin da ake goge shi kyau. Magogin zuciya zikirin Allah. Idan ka bari har shedan ya zauna cikin zuciyar, to ba za ka gane abin da kake yi ba, sai ka riga yin abubuwa duka cikin duhu. Amma ka kori shedan da istighfari, ka tare wajen annabi da salati, ka tare wajen Allah da la ilaha illallah, ka yi nesa da zunubai, ka yi nesa da shedanu. Sai dai kai da yake ba masumi ba ne, dole waɗansu abubuwa su faru gare ka kuma sai ka tuba. Wannan shine ake kiransu ɗariƙa, shine ake kiransu, su ne ake kiransu sufaye. Abin da suke ji ba shine kowa yake ji, don matsayi matsayi ne.
Mai matsayin farko na musulunci ɗin nan, kamar dai misalin in za mu bayani da harkar duniya, kamar mutumin da yake yana so ya yi takarar local government, local government din ma yana neman ne ya zama wakili, da wanda matsayinsa ya kai ya nemi takarar neman gwamnan jiha, ko kuma a'a, a cikin ya zai taimaki gwamnan ne don wata rana ya zama kwamishina, ko don wata rana a ɗauke shi wakili wanda zai halarci taron wakilan na taron jiha. Wani kuma hankalinsa ya tashi fiye da ya fi ƙarfin ma'anar neman gwamna, sai dai shugaban ƙasa yake nema. Waɗansu kuma tare da shi suna neman su zama wakilai wanda za su ga taro a Abuja. To, saboda haka kowanne dukkansu a Najeriya suke, amma kowanne himmarsa daban. Mai himma ta local government, himmarsa ƙarfinsa bai isa ya samu jiha ba ne, shi yasa ya tsaya local government. Na local government ƙarfinsa bai isa, na jiha ƙarfinsa bai kai shi ya nemi na tarayya ba ne, shi yasa ya dakata a gwamna. To haka abin yake, Islam, iman, ihsan, kowanne da matsayinsa, kuma a cikin zuciya mutum yake jin abin. Saboda haka ne misalin kamar waɗanda ba su shiga wannan harka ta ɗariƙa ba, misalin su da misalin mu da muka shiga ɗariƙa, kamar kaga kowane namiji namiji ne. Yanzu namiji mai shekara 5 da namiji mai shekara 25, idan ka kai su ɗaki, kowannensu ka sama masa gado mai kyau, ɗaki mai kyau, ka haɗa shi da wata mace irin matan nan masu ɗauke hankalin mazaje. Namiji mai shekara 5 ka haɗa shi da mata ɗaya, namiji mai shekara 25 ka haɗa shi da mata ɗaya, irin matan nan masu ɗauke hankalin mazaje. Saurayi mata, ku yi haƙuri da Allah. In sun kwana, a ce ku kwana a nan, makar kowa ya taɓa kowa har gari ya waye. Namijin daga shi sai matar namiji mai shekara 5, wannan namijin ma daga shi sai matar namiji mai shekara 25. Ina za a kwana lafiya, ina ba za a kwana lafiya bayan an sa wannan doka na rashin taɓa jiki? Namiji mai shekara 5 dai lafiya ƙalau, bai san wani abu ya faru ba, ko kanwar uwarsa ce ko kanwar, bai sani ba dai, don bai da maganeto a jikinsa. Amma mutumin da yake namiji mai shekara 25 aka ce a kwana a kan gado ɗaya, amma ba a yarda kowa ya taɓa kowa ba, shi fa an haɗa shi da bala'i. Don me? Saboda ya isa. Ba wai gaya masa za a yi ba, shi jikinsa ne yake gaya masa ba lafiya. Saboda isansa ya sani ya isa. Wannan yaron ko bai sani ba, bai isa ba. Saboda haka labaran suke zama. In ka ji mutum yana sukan ɗariƙa ko yana sukan wani, bai balaga ba ne, yaro ne, bai san daɗin abun ba.
Alhamdulillah, mun gode, Allah ya saka da alheri.
Amin, amin.
Allah gafarta malam, wace shawara za ka iya ba ma duka ɗan Najeriya musulmi da wanda ba musulmai ba?
Wallahi shawaran da zan ba dukkan mu 'yan Najeriya da dukkan mutanen duniya, mu bi umarnin Allah. Ita dimokuraɗiyya da aka ce dimokuraɗiyya, ma'ananta wai an yarda kai duk abin da kake so 'yancinka ne, ka ce to ina son Allah, ina son Annabi. Duk abin da kake so ka yi 'yancinka ne, ka to ina so in addinin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Man lam yuwaqqir kabirana wa lam yarham saghirana wa lam yu'allim alimana haqqahu laysa minna." Duk mutumin da baya girmama babba daga cikin mu ba mu musulmi, in ji Annabi, to mun kore shi, baya tare da mu, wato baya cikin sahun gaba. Duk wanda ba jin tausayin ƙarami, to mun kore shi, ba sahun gaba. Duk wanda ba girmama malamai magada annaba, mun kore shi, baya sahun gaba. To wannan abubuwa guda uku su aka bari yanzu ake samun wahala. Wato manya ba sa jin tausayin ƙanana, ƙanana ba sa girmama manya. Malamai an mai da su su ne kuran baya, su ne ake buga misalin su da su ba komai ba. Shi yasa aka samu irin abubuwan da ake ciki. Da dai manya sun tausaya wa yara, da yara sun girmama manya, da dukkan mun taru mun girmama malamai waɗanda suke su ne magada annaba, da lamarinmu ya yi kyau. Misali abin da ake ciki ne yanzu na Najeriya, musamman duk abin da ake dole sai an ambaci addini. To tun da yake don ambaci addini, to malaman addinin an kai su wani wuri, an ajiye su can baya inda ba za a ji ma labarin su ba. Don Allah ku bar su can, su yanzu za su kawo mana maganar addini, don Allah za su kawo mana maganar addini. Kamar dai an cika motoci za a tashi, an cika jiragen sama za a tashi, amma sai aka ce bismillah, ana tuhuman pilot ɗin nan su zo, ana tuhuman direban nan su zo. Sai aka kira pilot, aka je aka kai su SS ake kiran waɗansu mutane masu binciken mutane ko, aka kai su pilot, aka tsare su ana musu bincike, aka kai direbobi ana musu bincike. Yaushe motocin za su tashi, yaushe jiragen sama za su tashi?
Yau za su tashi? An sako waɗannan, to ba an ƙi sake su. To saboda haka ne ake cikin kaiwa da kawowa, an rasa ta inda za a bi a gane hanya, saboda masu hanya ba su ne kan hanya ba, masana hanya ba su ne kan hanya ba, shi yasa ba gane hanya ba. Saboda haka nake jawo hankalin dukkan mu musulmi mu bi umarnin manzo Allah na girmama manyanmu, na jin tausayin ƙanananmu, na baiwa malamanmu haƙƙinsu a matsayinsu na malamai. Kuma mu musulmi da abokan zaman mu Kirista mu girmama juna. Ko mun rabu a wani wuri, ai mun haɗu a wani wuri. Na farko dai ƙasar mu ɗaya ce. Na biyu kuma dukkanmu muna son Allah, muna son dukkan annaba mu musulmi. Su kuma suna son Annabi Isa. Mu ma in mun haifi ɗanmu na fari mun sa Muhammadu, in mun sake wani Isa za mu sa don saboda son Isa. Saboda tun da mun haɗu a cikin soyayyen Isa, mu haɗa kai mana, saboda muna son wanda yake masoyinka ai ba maƙiyinka ba ne. Sun ce suna son Isa, mu ma muna son Isa, to mu haɗu a wurin mana. Kuma mu musulmi addinin mu addinin zaman lafiya ne, Islam. Su kuma Kiristoci addinin su addinin tausayi ne, akan tausayi ake gina Kirista. Ka mari Kirista a zalunci ba, ka mare shi ta nan gefe ce, to nan ya samu, nan bai samu ba. Wai ba wai yana nema ya rama ba, wai nan ya samu mari, nan bai samu mari ba. Shine aka gina addinin Kirista akan tausayi. To mai addinin tausayi ai ba zai faɗa da kowa ba, balle mai addinin zaman lafiya. Mai addinin zaman lafiya ai bai kamata ya faɗa da kowa, balle mai addinin tausayi. Mu haɗa kai mu zauna lafiya, mu musulmi da Kiristoci, kowa ya yi abin da yake gabansa. Randa wani ya ga ɗan uwansa ya fi nasa, yana da ikon canjawa, tun da akwai freedom of religion a cikin Najeriya. Mu haɗa kai, mu taimaki juna, mu taimaki ƙasar mu. Ba gaba, ba ƙona gidajen mutane, ba kashe mutane. Mu zauna lafiya, mu girmama addinin mu. Haka nake ba da wasiya ga kowane mutum wanda ya ji wannan magana.
Alhamdulillah, mun gode.
Alhamdulillah, masha Allah.
Gafarta malam, mun taho da kyauta, za mu maka kyauta.
To, na gode.
Mun kawo.
Na gode.
Za mu so Sheikh Dahiru Bauchi Foundation su zo mu ɗauka hoto tare da malam.
Na gode. To, bismillah, su zo. A gaya musu su zo. Bismillah. Zo. Ai, baƙuwar mu ce, an ce mu girmama baƙi fa.
A wai ta su ne kana.
To. A tsaye za mu ɗauka ne ko a zaune? Ya kuke so? To. Muku buƙata, yana da ikon biyan buƙata. Mazanku da matanku, Allah ya biya muku buƙata. Allah ya kiyaye ku, Allah ya ba ku ci gaba, Allah ya taimake ku cikin aikin ku na isar da aikan manzon Allah cikin duniya sallallahu alaihi wasallam. Ya saka muku da alheri. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Ballighu anni, ballighu anni," ku isar mini, ku isar mini. To ku masu abin sadarwa, ku ne kuke isar da aikan manzon Allah. Allah ya ba ku wannan lada. Allah ya kiyaye ku. Allah ya kiyaye Najeriya mu. Allah ya sa mu zauna lafiya. Allah ya yi bala'o'in da ke faruwa a Najeriya, wanda Najeriya ne ta jawo wa kanta wannan abubuwa. Wannan bala'o'i na bumabumai da suke tashi a Najeriya da bindigogi da suke tashi a Najeriya, duk mutanen Najeriya suka tsokani Allah. Allah ya ce, "Man ada li waliyan faqad azantuhu bil harbi." Duk wanda ya gaba da wali na, sanar da shi zan yaƙe shi. To ai ko America ce ta ce za ta yaƙi wasu mutane a ƙasar ku, kun kaɗe, balle Allah. To duk mutanen da suke gaba da waliyan nan, suke zagin waliyai, suke kafirta musulmai, su tsokani Allah, Allah ya saka mana wannan bumabumai da wannan bindigogi. Ai ko America ce ta ce sai ta yaƙe ku, akwai mutanen cikin ƙasar ku ba su da kyau, za ta yaƙe su. To ku da ba ku da laifi kun kaɗe, balle Allah yana yaƙan wasu mutane suna tare da mu cikin ƙasa, suna tare da mu cikin state, suna tare da mu cikin local government, suna tare da mu a unguwa, suna tare da mu har gidajen waɗansu ana tare. Su ba za su fasa gaba da waliyai da zagin su da kafirta musulmi ba. Allah kuma ba zai fasa abin da ya faɗa na yaƙan su din ba. Wallahi ba don istighfarin da ake yawan yi a Najeriya, da salatin Annabi da ake yawan yi a Najeriya, da la ilaha illallah da ake yawan yi a Najeriya, da karatun Qur'ani da ake yawan, wallahi da Najeriya ta zama Somali saboda tsokanan Allah da aka yi. Abin da ya faru a Somali lokacin da akwai wani shugaban ƙasa da aka yi, sai ya ce malaman musulunci sun ƙi bin umarninsa, sai aka jera su aka harbe su. Wai sun ƙi bin umarnin gwamnati, saboda haka sun gwamnati taurin kai, sai aka jera su Allah yana gani, mutane suna gani, aka harbe su. To tun daga lokacin ba gwamnati a Somali, saboda sun tsokani Allah faɗa, Allah kuma ya yaƙan su. To saboda haka muna roƙon Allah ya yaye mana wannan bala'i. Allah ya yaye mana wannan bala'i. Allah ya kawo mana lafiya da zaman lafiya a Najeriya. Albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kowa da bukatarsa, Allah ya biya masa bukatarsa. Allah ya yaye mana damuwa a Najeriya. Allah ya yaye mana bala'o'i a Najeriya. Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Allah ya baiwa gaskiya jagoranci. Allah ya baiwa adalci jagoranci. Allah ya karya zalunci. Allah ya karya ƙarya. Albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. صلى الله عليه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. Na gode, na gode, na yi murna, na gode, na yi murna, na gode. Allah ya saka muku da alheri. Ha? Ha?